Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bata damu da kallon da kowa ya yi mata ba, don bata ga abin kallon da ta yi ba. Yayin da ta shiga cikin ayarin masu taya Baffa murna. Nan ta zage aka shiga kasafa kuɗin Baffa tare da lissafa abubuwan da za a zuba a shago. Yayin da farin ciki ya lulluɓe ta, ganin ba wanda ya bi ta kan kuɗinta. A nan su Mama suka yi isha'i bayan sun ci girkin da na girka ni da su Salmat da Ramlat. Ya Anwar santi kawai yake. Su Salmat na ta masa dariya wai duk daɗin girkin su ne ya saka shi santi. Ina wannan girkin ya daɗi balle har na yi santi? Kawai don Agla ta sa hannunta ne ya daɗi. Agla ko Beauty shi ne sunan da yake kiranta da su. Lallai ya Anwar ka ci mu game wallahi. Yanzu tsabar son kai za ka ce wannan girkin bai yi daɗi ba? Cewar Salmat, ke dai kawai ƙyale ya Anwar ɗin nan. Yanzu duk abin da ya faɗa cikin santi ne. Ramlat ta faɗa tana dariya ita ma, ina jin su ko ƙala ban ce musu ba. Sai ma mai da hankali na kan firar da muke yi da Mama ne. 9 saura su Mama suka wuce, tana jaddada mana cewa tana tsumayen mu zuwa wani satin, idan kuma muka kuskura ba mu je ba, mu da ita ne. Baffa ya ba wa Mama wani abu cikin kuɗin shi ta ƙi karɓa, sai da ya nuna ɓacin ranshi sannan ta karɓa, tana ƙara jin son ɗan uwan nata a ranta. Inna Saude kuwa ɗaki ta yi shigewarta don wai kar su ma su yi tunanin ta ba da wani abun a cikin kuɗinta. Bayan mun dawo daga rakiyar su Ramlat, na je ɗakin Baffa na ƙara taya shi murna da sanya alkhairi. Nan Salmat ta iske ni muka ci gaba da fira kafin Baffa ya samu mu yi alwala mu kwanta. Wane hali Aisha take ciki? Aisha kuwa sanadiyyar kukan da ta sha ya haddasa mata ciwon kai mai tsanani, sai da ta kira ƙawarta Dr. Rabi'atu ta zo gida ta duba ta tare da rubuta mata magani. Layin 'yan aiki ta kira ta ba da takardar a siyo mata maganin a AMA Pharmacy. Dr. Rabi'atu ta duba Aisha ta ce, "Wai me ke faruwa da ke ne ƙawata?" Soyayya Haidar. Dama na sani. Labarin gizo baya wuce na ƙoƙi. Wai me yasa ba za ki haƙura da shi ba ne ƙawata? Ko na so yin hakan zuciyata ba za ta iya ba. Soyayyar AMA a jinina take. Kin san Allah, idan ba ki rage sa tunaninsa a zuciyarki ba, zai iya kawo miki wata matsala. Haba Aisha, kamar ba likita kike ba, ki rage please ko don lafiyarki. Na ji, ki bari gobe za mu yi maganar a asibiti. Yanzu ba na son yawan magana, okay? Allah ƙara sauƙi, na wuce, sai mun haɗu gobe. Okay, bye. Bayan tafiyar Dr. Rabi'a ba da jimawa ba aka kawo mata maganin ta sha, sannan ta samu ta kwanta domin akwai maganin sa bacci a ciki. Aliyu sai wuraren 11 ya farka daga baccin da ya yi nasarar sace shi, wanka ya yi sannan ya shirya cikin ƙananun kaya. Kyawunsa da kwarjininsa suka ƙara fitowa, turarensa na Imperial Majesty ya ma jikinsa wanka da shi sannan ya nufo main falo. A shirye ya iske dining table ɗin, abin da ya manta yaushe rabon da ya gani. Zaunawa ya yi tare da serving ɗin kanshi, bayan ya kammala ya zauna saman kujera yana aiki a cikin system nasa. Tare da kallon news, misalin 12 ƙarar takalminta ya karaɗe falon tare da ƙamshin turarenta. Bai ɗago ba ya ci gaba da abin da yake yi. Kusa da shi ta zo ta zauna tare da sumbatarsa a kumatunsa tana cewa, "Good morning babe, da fatan kana lafiya." Kansa kawai ya ɗaga mata ba tare da ya ce mata komai ba. Miƙewa ta je dining area ta zauna. Serving ɗin kanta ta yi sannan ta fara cin abincin, sanye take cikin mini skirt wanda bai kai gwiwarta ba da riga. Iyakacinta iya cibiyarta, ba hula a kanta, ta yi fakin kanta wanda ba kitso sai uban gyaran da ya sha. Bayan ta kammala cin abincin ne ta wuce part ɗinta, ba da jimawa ba ta fito sanye da shadda gizna blue wacce aka yi mata ɗinkin buba tare da kwalliyar zare pink. Ta yane kanta da mayafi cingom, ga madubi ta saka wanda ya ƙara ƙawata fuskarta. Ta sanya takalmi masu kafirin tsini su ma cingom. Iyakar haɗuwa Suhailat ta haɗu.
Takunta take yi cike da yanga, jakarta na hannunta, sai ƙamshi ke tashi daga jikinta. Tana kawowa daidai inda Haidar yake ta cire gilas ɗinta tare da ƙarasawa inda yake zaune bisa kujerar mai zaman mutum uku. A yanzun ba aiki yake a system ɗinsa ba, ya jingina kansa da kujerar idanunsa a lumshe. Amma ras yake kallon ta ba tare da ta sani ba. Sumbatarsa da ta yi a kumatunsa baki ɗaya a kowane gefe ya saka shi buɗe idanuwansa ras cikin nata. Murmushi ta sakar masa sannan ta ɗaga ta sa gilashin. Ta yi waving ɗin shi tana cewa, "Bye, na fita, sai na dawo." Yayin da bata jira ya ce komai ba, ta yi tafiyarta tana karkaɗe maƙullanta. Bai ce mata uffam ba, sannan bai yi yunƙurin dakatar da ita ba, illa sake lumshe idanunsa da ya yi. Yana tunanin halayen Suhailat da rayuwar aurensu. Kamar jiya haka ya yini cikin gidan yana aiki a system ɗinsa, sallah kawai ke fitar da shi. Sai misalin ƙarfe 5 Suhailat ta dawo gidan. Lokacin da ta shigo yana ɗakin karatunsa. Ana kiran sallar Magrib ya sauko daga sama domin zuwa masjid. Zaune ya tarar da ita sanye da ƙananun kaya, ta saka earphone. Tana shan waƙa tare da kallon abu a Instagram har ya gifta ta ya dawo. Cikin muryarsa mai amo ya ce mata, "Hello." Bata lura da shi ba, kawai sai jin saukar lallausan 'yan yatsunsa ta yi a kunnenta ya zare earphone ɗin. Ɗago idanuwanta ta yi tana kallon shi tare da ɗaga masa gira ɗaya. Ya dai? Da idanunsa ya yi mata inkiya yana duba agogonsa. Agogon da ke sanye a hannunta ta duba sannan ta dube shi ta ce, "Okay." Tana narkar da idanuwanta cikin nasa, lumshe idanun shi ya tare da miƙa mata abin da ya cire mata, yana mata gargaɗin kar ya dawo ya cin mata a nan, sannan ya yi ficewarsa. Turo lips ɗinta ta yi can ƙasan maƙoshinta ta ce, "To." Domin ta fahimci saƙon da idanuwansa suka isar mata ba tare da ya furta ba. Ta san halinsa sarai, shi ya sa ta miƙe ta yi sashinta. Har a ranta ba ta son takura, amma AM ya kasa fuskantar hakan. Falonta ya haɗu iyakar haɗuwa, ba a ma maganar bedroom, komi ya yi. Duk wanda ya shigo sashin Suhailat ya san cewar 'yar gata ce kuma naira ta koka a wannan wurin. Misalta muku yadda part ɗinta yake ɓata lokaci ne, iya abin da na sani shi ne tabbas ya haɗu sosai. Alwala ta yi sannan ta shimfiɗa kafet ta yi kabbarar sallah, sai bayan isha'i ya shigo gidan. Bayan ya yi shirin baccinsa, coffee kawai ya haɗa a kicin da ke nan part ɗinsa. Ya zauna bisa gadon shi yana kurɓa yana waya da amminsa. Ranar Monday. Na tashi cikin farin ciki a wannan ranar, hakan kuma baya rasa nasaba da abin alkhairin da ya riske mu jiya. Ko a karin kumallonmu, wato breakfast, na yau da bambanci, domin Inna Saude mai bakin cin daɗi, in ji Salmat, ta siyo mana abin karin kumallo mai rai da lafiya, har da ƙwai ta ba da a soyo mata. Gaba ɗaya mun sha'afa da batun zuwa boko, ga shi jiya ko Islamiyya ba mu je ba. Da sauƙi ta tashi yau, domin rashin ƙwarin jiki ne kawai ke damunta, amma ta daure ta shirya domin tana muradin ganin rabin ranta. Bayan ta kammala karin kumallonta breakfast, a nan sashenta ta wuce sashin mominta, amma kash, ko da ta shiga bata riske ta ba. Motar ta kawai ta shiga tare da wucewa asibiti domin ta zaƙu ta yi tozali da rabin rayuwarta, wato Haidar. Bata jima cikin baccin ba Kabir ya ƙwanƙwasa mata ƙofa, wanda ya sa sai da ta farka, ga shi dama bacci ba wani nisa ya yi ba sosai. Rasa abin da za ta ce masa ta yi domin imani yawa ya yi mata kuma kalmomi suka mata ƙaranci. Tsaki kawai ne ya samu muhallin fitowa daga bakinta ba tare da ta shirya ba. Jin ya ƙwanƙwasa mata ba amsa ya sa shi kutsa kansa cikin ɗakin. Daidai da shigowar shi tsakinta ya dira a kunnuwan shi. Bai san lokacin da ya juya ba, hakan kawai ya ji zafin abin da ta yi masa. Ga shi har yana neman rasa jam'i saboda ita. A ransa yake ƙara mamakin halinta, bata san darajar wanda ya halicce ta ba balle ma shi mijinta. Ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ya kutsa kanshi cikin masallacin. Miƙewa ta yi ta shiga banɗaki ta watsa ruwa domin jikinta ya saki. Sannan ta yi brush tare da alwala, tsaye ta yi tana duban kanta a cikin madubi, duk ta rame dare ɗaya tak kamar ba Maryama ba. Zuciyarta zafi take mata kuma har yanzu ba ta jin ta daidai. Fitowa ta yi ta yi kabbarar sallah, yayin da ta yi sallah kawai take amma bata san me take karantawa balle ta san raka'a nawa ta yi. Zuciyarta sai tunzura ta take kan kar ta raga wa Kabir. A da ta ɗauki zafi A da ta ɗauki zaɓi ɗaya cikin zaɓin da mahaifiyarta ta bata, amma a yanzu ba ta jin za ta aikata ɗaya a cikinsu. Dole Kabir ya san wace ce Maryama, in ma ya sani mantawa ne ya yi. Idan ma ya sani mantawa ne ya yi, to ya tuna. Sai da ta gaji don kanta ta sallame sallar, zuciyarta fal tunani. Gaba ɗaya ya gama tafiya da imaninta, har saso kanta take tare da shi. Suna tafiya a jere cikin farin ciki. Kallonsa take, ta kasa ɗauke idanunta a kansa duk da kwarjininsa da ya cika mata idanuwa. Matsayi Dr. Aliyu Muhammad Ahmad daban yake a zuciyarta. Ba za ta iya haƙura da shi ba. Gaba ɗaya ta fita daga duniyar mutane ta afka duniyar soyayya. Bata ankara ba sai ji ta yi ya gifta ta gefenta ya wuce ba tare da ya ko kalle ta ba. Sai zazzaƙar muryarsa take ji da ke amsa amo cikin kunnuwanta. Yana amsa gaisuwar sauran doctors ɗin da ke gaba da ita kaɗan. Ofis ɗinsa ya shiga yana ƙara haɗe rai, shi fa a duniya ya tsani mutum mai shegen kallon tsiya, amma Aisha ta ƙi fahimtar hakan. Shin wannan abin da take shi shi zai sa ya so ta ko me? Ya ja tsaki, dariya ya ji an ƙwace masa da ita. Ɗago kyawawan idanuwansa ya yi sauke su kan Dr. Abdallah da ke cikin ofis ɗin. Gabaki ɗaya shi sam bai lura da shi ba har ya iso tsakiyar ofis ɗin. Saurin ɗauke idanun shi Dr. Abdallah ya yi domin kwarjinin da Dr. Haidar ke masa. Amma hakan bai sa ya tsagaita da dariyar da yake ba. Share shi Haidar ya yi ya je kan kujerar shi ya zauna ba tare da ya ce masa komai ba. Sai da Dr. Abdallah ya gaji don kansa ya shiru sannan ya dubi AM ya ce, bayan mun yi wa Baffa Allah ya tsare domin ya fita kasuwa, yana son yau ya zuba abubuwan da ya dace ya saida a shagonsa. Misalin 12 na rana da wasu mintuna muna zaune ni da Salmat, mu da Salmat muna cin dambun shinkafa da zogale, wanda shi ne yau na dafa matsayin abincin rana, muka jiyo muryar Inna Saude da ke can nesa da mu. Tana shan sauti a rediyon da tana ƙwala wa Salmat kira. Miƙewa Salmat ta yi tana cewa, "Adda Akla, bara na je na ji kiran da Inna ke yi min." Da to Aliya ta amsa mata. Ɗiban dambun da take yi ɗiban dambun ta sake yi da hannunta sannan ta wuce tana amsa wa Inna Saude. Lokacin da ta isa inda take tana cewa, "Ga ni fa Inna, da fatan lafiya." "Lafiya lumi. Dama batun kuɗinku ne da na ce ki ba wa mai tsada ta ajiye. Karɓo min su." Bata ida zancenta ba Salmat ta waro idanuwanta waje tare da haɗiye dambun da ke cikin bakinta ba tare da ta shirya ba. Haka ya yi sanadiyyar ta ƙware, ta riƙa tari ba ƙaƙƙautawa. Subhanallahi, lafiya dai Salamatu, me ya same ki? Da ƙyar tarin ya tsagaita amma ta ɗan ji jiki. Na taso da sauri tare da miƙa wa Salmat ruwa ta sha. Tunani kawai Salmat ke yi yadda za su kaya da Inna. Tana cikin wannan tunanin ne Inna Saude ta nisa da niyyar yin magana. Salmat ta riƙe kanta ta yi layi, duk sai Inna Saude ta ruɗe domin ba ta son abin da zai taɓa Agla balle Salamatunta. Duk sai ta bi ta rikice. Ni Aliya ɗiyar Muhammadu jikanyar Yusuf. Sai na tsaya kallon ikon Allah. Idan na kalli Salmat muka haɗa ido sai ta ƙyafta min ido tare da kashe min ɗaya. Idan na kalli Inna sai ta bani tausayi. Sai tambayar Salma take ko ba ta da lafiya ne, ita kuwa sai ƙara langwaɓewa take. Ala dole ita ga marar lafiya. Ɗaki Inna ta kai Salmat tare da kwantar da ita bisa yaloluwar katifar mu tana tofa mata addu'a domin ce mata Salmat ta yi kanta ke ciwo kuma ta lafe kamar mara lafiyar gaske. Inna na fita ta wuntsulo inda nake tana cewa, "Addana, ya kika ga acting ɗina?" Tana kwashewa da dariya. Kafin na yi magana Inna ta nufo ɗakin, aiko kamar walƙiya na nemi Salmat na rasa. A can saman katifar mu na hange ta sai zuba nishi take a hankali. Bayan Inna ta shigo Salma ta ɗaga kai ta kalle ta sannan a hankali ta ce, "Inna, da wani abu ne?" "A'a, ba komai. Dama cewa na yi bari na kawo miki paracetamol ki sha." "To Inna ta." Kallon Salmat nake amma ban san lokacin da ta dawo kusa da ni ba tana cewa a hankali don kar Inna ta ji. "Ya dai Adda Agla, acting ɗina ya yi kyau?" Ban ce mata komai ba. Na ture ta, na tsare ta da idanu alamun tambaya, sai turo baki ta sannan ta ce, "Wai fa kan batun kuɗinmu ne fa Adda, shi ne take son in bata, shi yasa kika ga na yi wannan abun fa." Kallon mamaki nake mata domin ni a sani na Na ce ta kai wa Inna kuɗin gudun jidalinta, amma ita da kanta ta ce mu ba wa Baffa ya ajiye. To me hakan ke nufi? Na buɗe baki da niyyar yin magana Salma ta yi azamar cewa, "Adda Aliya, don Allah kada ki ce wani abu, ki bari zan miki bayani, kin ji, please." Gyaɗa mata kai ne sai ta yi murmushi ta ce, "Bara na koma gurina, Inna ta kusan dawowa, amma don Allah ki ɗauko min sauran dambunmu, yasin ban ƙoshi ba. Ban ƙoshi ba Inna ta kira ni, kin ji addana?" Dariya maganar ta ta bani, amma sai na yi murmushi na miƙe, domin kuwa ta narki dambu ɗazu amma take cewa wai bata ƙoshi ba. Ita kuma ta koma gurinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.